Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to shi kenan yi haƙuri. Zainab kullum cikin kiyayewa take, su ne kawai suka jibge min ita a banza kuma ban yafe ba. Kowane shaiɗanin ne ma wuta balbal. Hajiya da take sauraron su murmushi ta yi ta tashi daga gurin tana cewa Allah ya kyauta. Kusa da ita ya dawo ya zauna ya kamo hannunta yana duba shatin bulalan da ke shimfiɗe jajir a gurin. Abinka da jar fata, shafa gurin ya yi ya ce yi haƙuri maman twins ɗina, Allah zai saka miki. Ɗazu ma na faɗa miki magana cikin ɓacin rai, ki yi haƙuri kin ji? Shaiɗanin kallon da ya mata ya sa ta gyaɗa masa kai ba shiri don ya matuƙar narkar mata da zuciya da kallon nasa. Mai fuske hankali da natsuwa. Yauwa mai sona, amma don Allah ke ma ki dinga kiyayewa. Ni ina da zafin rai, ba na ɗaukan nonsense, amma fa sai an taɓo ni nake komai. Ki daina aibata min Maryam in kina so mu zauna lafiya. Idan kuma kin ƙi, to tabbas ba mu fara rigima ba tunda ita ma ba ta taɓa aibata min ke ba saboda ta san ba zan ɗauka ba. To ta ce amma ranta ko ɗaukar maganar bai yi ba don babu mutumin da ta tsana kamar Maryam. To mu je ki haɗa min ruwan wanka. Ki haɗa min ruwan wanka, babu abin da zai sake faruwa. Zan sa a sauke Ƙur'ani. Gaskiya ni dai diya. Ta ce a shagwaɓe, mu je na ce addu'a zan mana ai. Babu abin da zai same mu. Ya ƙarashe maganar tare da miƙewa tsaye riƙe da hannunta. Tashi ta yi ita ma ta bi shi a baya zuwa ɓangarenta. Ita ta haɗa masa ruwan wanka, ya yi wanka ya fito ya dinga janta da hira don ya wanke mata baƙaƙen maganganun da ya faɗa mata daga zuciyarta. Ta kuwa sake har da ɗan taɓa wasanni a tsakaninsu sama-sama. Cikin barci ta ji ana jan ƙafarta, abin kuma kamar mafarki. Ihu ta fara dannawa da neman taimako amma ko alamar muryar wani ko motsi ba ta ji ba. Can sai ga wata mata ta bayyanar mata, ranta a ɓace ta daka mata tsawa. Ke, ina gargaɗin ki, ki faɗi abin da kika yi wa Maryam da kanki, idan ba haka ba zan miki mafi munin hukunci. Wace ce ke don Allah? Jajayen idanunta ta zaro mata su tare da tashi, ita ba a ƙasa ba ita ba a sama ba, ta ce, ba lallai ki san ni ba, amma tabbas idan ba ki bi abin da na ce ba, kin ga wannan? Wata shegiyar wuƙa ce mai sheƙin bala'i ta nuna ta da shi ta ɗora da cewa sai na feɗe ki kamar ragon layya.
Wata shegiyar wuƙa ce mai sheƙin bala'i ta nuna ta da shi, ta ɗora da cewa sai na feɗe ki kamar ragon layya. Na ba ki nan da safiya ki bayyana kanki ko in feɗe ki. Ki yi ƙoƙari ya tsaya a dukan da na miki kawai, idan ba haka ba. Ta wani zaro idanu tare da hantsulowa kan Zainab ɗin ta ɗora mata wuƙar a kan wuyanta ta fara tiƙar dariya. Sai kuma ta ɓace ɓat. A wani mahaukacin ihu da ta kurma wanda ya daidai da farkawarta daga barcin da take yi ne ya yi nasarar farkar da Fawaz da yake kwance rungume da Maryam da Prince, don yau yaran a ɗakinsa suka kwana cikin jikin mahaifinsu. Da salati a bakin shi yake binta da kallo yadda ya ga duk ta firgice ta gigice da ihu. Rungumo ta ya yi jikinsa sosai yana kiran sunanta amma ta kasa amsawa saboda tsoratar da ta yi. Sai ɓari da jikinta yake yi. Shafa bayanta ya fara yi yana tofa mata addu'a, sun ɗau lokaci a haka. Sannan jikin nata ya daina ɓarin da yake yi. Cikin natsuwar murya Fawaz ya ce, Zainab mene ne? Fashe masa da kuka ta yi, da mamaki ya ɗago fuskarta. Ya ƙure ta da idanunsa da suke lumshewa saboda baccin da yake tare da su. Dan ya kwanta kenan bacci ya fara ɗaukan shi bayan ƙiyamun lailin da ya yi ya ji ihunta. Muryarsa ya sake raunatarwa ya ce, Maman Prince, mene ne na kuka kuma? Ba ta yi magana ba sai ci gaba da ta yi da kukanta. Baccin da yake idanunsa ya ɗan wartsake ya janyo ta jikin shi ya kwanta ya rungume ta sosai ya ce, ki yi haƙuri. Na kwanta ban miki addu'ar da na ce zan miki ba, bacci ne ya rinjayi idanuna. Ke kuma na san biki ba kika kwanta.
Na faɗa miki ko alwala ki dinga yi kawai ya wadatar da ke. Za a haɗa ki da mala'ika ya ba ki kariya har gari ya waye yana tofe ki da addu'a cikin kowane mafitar gashi a jikinki. Murya na rawa ta ce, ni ma ban san lokacin da baccin ya ɗauke ni ba. To shi kenan. Yanzun na miki, yi baccinki, babu abin da zai same ki da izinin Allah. Ko mu je ki yi alwala. Da sauri ta ce a'a, shi ma bai sake cewa komai ba sai addu'a da ya yi ta hura mata a kunne. Har wani baccin ya sake wucewa da su. Kasancewar tun da ya mata addu'ar bata ga komai ba, ga kuma taurin kan tsiya na Zee Baby ya sa bata yi addu'ar safiya ba. Ta hau hidimarta. Tunda mai rainon yaran ta zo ta karɓe su, ta koma gado ta kwanta tana chatting ɗinta kamar don ita kaɗai aka yi waya. Ba zato kawai ta ji kamar an buge mata hannu da ƙarfi. Kamar an buge mata hannu da ƙarfe can wayarta ta wurgu ta bugu da bango. Sai a lokacin ta tuna da cewa bata yi addu'a ba kamar yadda Fawaz ya faɗa mata kafin ya tafi masallaci. Jiki na rawa ta fara karanto Ayatul Kursiyu, sai tsallake da ɓata take yi. Dariya ta fara ji yana gauraye ɗakin ta ko'ina. Komai na ɗakin gani ta yi ya fara rawa, hatta katifar da take kan gadon da take kwance. Ita ma rawar ta fara. Buɗe baki ta yi za ta yi ihu ta ji an buge mata baki. Ba shiri ta yi tsit. Dan ji ta yi ma ba za ta iya magana ba balle ihu. Ƙarar wuƙaƙe ta fara ji a cikin ɗakin ta ko'ina, sai tashi yake yi kamar filin yaƙi. Zaro idanu ta yi tare da sakin fitsari a jikinta, gaba ɗaya kayan cikinta sun hautsine. Sai ƙuuu cikin yake yi har ta fara imagine mala'ikan mutuwa da kwanciyar kabari. A tsawace ta ji an ce, ke ki nutsu kar ki yi saɓo, ba haka ake karanta Ayatul Kursiyu ba. Ko wasali kika canza mata za ki canza mata ma'ana. Allah ya ce sinatun, ke kin ce sunnatun, wawiya kawai jaka. Ko ma dai mene ne lokaci ya yi tunda ke ba ki da imani. Kin shiga tsakanin mata da mijinta. Hankalinki a kwance kike gudanar da rayuwarki. Ba ruwanki da nasu damuwar da duk abin da zai same su ko? To kamar yadda na baki dama kika ƙi amfani da damar, yanzu ni kuma zan yi amfani da damar ki da kika ban na rashin addu'a in feɗe ki. Ƙarar wuƙaƙe ta ƙara ji yana kusantowa kusa da ita, ji ta yi kamar an buɗe mata baki. Cikin matuƙar ruɗewa ta ce, don Allah ki mun rai ki yi haƙuri, zan faɗa, zan faɗa, wallahi zan faɗa. Ji ta yi wuƙaƙen ba su daina kusanto ta ba, hakan ya sa ta yi wani mahaukacin ihu ta ce, wallahi zan faɗa, kar ki kashe ni. Na miki alƙawari don Allah. Ke dai akwai doluwa. Banda taɓewar basira irin taki, ya za a yi in karɓi alƙawari daga gurin wanda bai da amana? Ke na ga ba kya kiyaye abubuwan da kike faɗa, to ko ni ɗin ma kin ɗauka General ɗin naki ne da zai yi magana ki furzar masa da duk wacce ta zo miki a rai. Ko dai in bayyana kaina gare ki ki gane bambancin mu. Aka ƙarashe maganar da maka mata wajen faɗin wuƙa a gefen kumatunta. Wayyo Allah na, wayyo Allah na, wallahi Allah bana so. Wallahi Allah ki yi haƙuri, yanzun zan faɗa yanzu. Ji ta yi an sake maka mata bakin wuƙar a kumatu, nan ta sake zunduma ihu da ƙarfi. Na tausaya wa rayuwar Habib da Maryam, ki je ki faɗa. Na fasa feɗe ki a yanzun, amma muddin kika ƙi yin abin da na ce, zan ma su Habib fatan samun uwa ta gari ba irin ki ba. In aika ki gari mai arhar gyaɗa. Can ki je ki fara girbar abin da kika shuka. Tashi. A firgice ta tashi tsaye, sai da wuƙaƙen suka sake ƙara sosai kafin ta ji an ce, maza je da gudu ki faɗa masa, ina bin ki a baya. Ai a miliyan ta fita, ko amsawa bata tsaya yi ba, jikinta sharkaf da fitsari. Yana ƙoƙarin ɗora ta saman suit ɗinsa ta shiga a guje, da sauri ya juya ya kalli ƙofa. Yadda ya ganta a birkice gashi tana ta waiwayen bayanta ya sa shi dafe kai ya ce, oh my God. Wai me ke damun ki ne Zainab? Daga jiya zuwa yau kin dawo kamar mai taɓin hankali. Kuka ta fashe da shi wanda ya daidai da sake jin kaifafan wuƙaƙe da Maryo take mata. Durƙushewa ta yi kan gwiwowinta ta fara cewa cikin tsananin kuka, ka yafe min Daddy's Prince, ka yafe min, na yi kuskure, ba zan sake ba. Sharrin shaiɗan ne, ina son ka, ba na son rabuwar mu. Zan iya rasa rayuwata.
Da miliyoyin mamakinsa yake bin ta da kallo don bai taɓa tsammanin akwai ranar da Zainab za ta durƙusa masa ba. Sai ga shi yau a Kurkusa gwiwowin Zainab a ƙasa. Take roƙon shi yafiya kan laifin da bai san ta masa ba balle ya mata ƙorafi. Takowa ya durƙusa a gabanta ya ɗago haɓarta ya sanya idanunsa cikin nata yana mata wani irin kallo mai sanyi. Zainab, don Allah ki natsu mana, ki kwantar da hankalinki, ki tausaya min. Da wanne zan ji? Da wanne zan ji ba Mira a tare da ni? Ke kuma kin birkice. Ɗan sauran jarumtar da ya yi sauran min rasa shi zan yi Zainab? Ki dawo don Allah. Kuka mai tsananin gaske ta fashe da shi na nadamar abin da ta aikata. Yanzu wannan santalelen za ta rasa? Da hannunta ta yi fatali da rayuwarta. Ba ta taɓa jin son mijinta yana ruruwa cikin ranta kamar yanzu da yake mata wannan kallon nasa da sassanyar kalaman shi ba. Ta hango rashin jin daɗin yanayin da take ciki ta cikin idanunsa, sai dai tabbas ta san yana jin abin da ta aikata ga matarsa da yake masifar so. Zai janye duk wani alaƙa ta mutunci da auratayya. Ya zuba mata rashin mutuncin da ba za ta taɓa mancewa da shi ba. Zainab, faɗa min me ya faru yanzu kuma? Idan akwai matsala kawai ki shirya mu je Islamic Center da aka taɓa kai Mira. Kafin ta yi magana ta ji ƙarar wuƙaƙe a kunnenta har yana taɓa wuyanta. A firgice ta ce, wayyo, don Allah kar ka sake ni. Duk abin da aka shirya wa Maryam ni ce. Ni na shirya komai tare da taimakon Haisam. Bayan na ji faɗan da kuke yi ranar da ka ɗauko ta daga makaranta. Dam ya ji kamar ta kwaɗa masa guduma a tsakar kai. Kallonta yake kamar ya ga sabuwar halitta. Ya kai minti 2 a haka kafin ya ji network ɗin shi ya dawo, tuni fuskarsa ta rikiɗe. Cikin wani irin birkitaccen yanayi ya nuna ta da yatsa ya ce, kina nufin ke ce kika yi sanadin da na ɗora hannuna kan fuskar matata? Ke ce sanadin da na kori rayuwata gaba ɗaya daga gare ni? Ke ce kika raba idanuna da ganin farin cikina? Yadda ta ji muryarsa ke fitowa ya matuƙar tsorata ta, a ɗimauce ta ce, ni ce, amma kuskure ne, don Allah dear ka yi haƙuri kar ka sake ni. Na yi nadama tun jiya nake ta karɓar hukuncina gurin halittar da ban san ta ba. Ta ƙarashe da sake tsananta kuka. Kamar mahaukacin zaki ya tashi hannunsa shaƙe da wuyan rigarta ya fara tura ta har ya manna ta da bango. Idanunsa a birkice ya ce, ke ce kika haɗa hoton matata da wani ƙaton banza tsinanne? Idanunta har sun firfito waje ko motsin kirki ta kasa yi. Ki faɗa min wane shegen ne ya haɗa miki hoton matata da shi? Waye shi ɗin, waye? Ya ƙarashe da ihu, kasa magana ta yi don ba halin yin maganar. Wancakalar da ita gefe ya fara zirga-zirga a ɗakin, ya ma rasa me zai yi guda ɗaya. Ji yake kamar ya shaƙe ta ta mutu, kamar yadda zuciya take tunzura shi. A haukace ya juyo ya nufo ta tare da zaro ƙaramar bindiga daga cikin wandon jikin shi. Ya saita ta da shi ya ce cikin ihu, waye na ce? Ai a miliyan ta arta da ɗan banzan gudun ceton rai jikinta na rawa don gaba ɗaya ta ga ya fice a hayyacinsa. Bayanta ya bi da saurin masifa yayin da ita kuma ta shige side ɗin Hajiya. Kasancewarsa namiji uban mazaje da sauri kawai ya cin mata ita mai gudu. A falon Hajiya ya cafko ta ya saita mata bindiga a kanta ya ce, waye shi? Ki faɗa min ko in saki kunamar bindigar nan ta tashi da kanki na kashe banza. Waye? Hajiya da take ta hailala bayan ta idar da sallar walha da saurinta ta taso. Jin hayaniyar Fawaz. Abin da ta gani ba ƙaramin firgita ta yi ba, Fawaz ɗauke da bindiga yana shirin harbe matarsa ko me. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da Hajiyar ta yi ta maimaitawa kenan kafin ta samu natsuwar cewa, me zan gani yau Fawaz? Me zan gani? Wallahi Hajiya ba za ta bar nan ba sai ta faɗa min wanda ya haɗa min hoton matata da wani ƙaton banza. Ni Zainab za ta tozarta, ta wulaƙanta, ta saka ni zaluntar marainiyar Allah ba ta ji ba ba ta gani ba. Ki buɗe baki ki faɗa min uban waye ma ya tsaya miki da har kika sami ikon fitar da hoton matata waje. Matsowa kusa Hajiya ta yi ta ce, kai mahaukaci ne Fawaz. Ka yi hauka ko? Duk za ka kore matanka a kan zargi da rashin bincike ko? Binciken me zan yi Hajiya? Ai ba na buƙatar bincike, da bakinta da Allah ya kama ta ta faɗa min, baƙar muguwa azzaluma. Wallahi na tsane ki Zainab, Allah ya isa. Allah ya isa gurɓataccen nononki da kika shayar da yarana.
Babu wani guri da bai yi sanyi a jikin Hajiya ba, jiki a mace ta ce, to sauke bindigar Auta. Maza-maza sauke bindigar. Ba a wasa da rai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.
Assalamu alaikum.